أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا من نية مني إليك يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa na wannan majmu'a masu tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. To masha Allahu, Allah ya taimako, Allah ya taimako, Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya jibinci lamarinmu, alfarmar Sayyidi Sadati. To ‘yan uwa, insha Allahu, kamar yadda kuka ce mu kawo muku ibɗali, ibɗali, ko da yaushe dai ibɗali, ibɗali. To ‘yan uwa, ibɗali shine, dai shine gaba da jalabi. Idan dai kai ibɗali, ibɗali ka gyara kanka, to yanzu za ka ga jalabinka ya fashe. Eh, shine ‘yan uwa. Don haka a yi ƙoƙari a dinga ibɗali, ibɗali. Ita rayuwar nan dole sai da gyaran kai. Kana zaune waje guda ba ka sani ba to, kai ba ka damu da mutum ba amma sai ka ga ya damu da kai, ana so a nemi rayuwarka gaba ɗaya. To ka ga ɗan uwa, ya kamata a ce kafin a je ga gandun haka, tunda kai ba neman mutum kake da sharri ba, sai ka yi ƙoƙari kai ka kare kanka. Allah Ubangiji ya kare ka kuma kai da taimakon Ubangiji Allah ya kare ka, kare kanka da taimakon Ubangiji ya kare ka. Eh, to ɗan uwa, ga wannan aiki, in dai aiki ne na ibɗali take yanke, to ai wannan aiki sai dai yana da ɗan abu nan sarƙaƙiya. Eh, ɗan uwa, ana nemowa fura, fura wadda aka je siyar da ita, aka je siyar da furar, to wacce ta yi saura guda ɗaya tal tilo, ita za a nema. Idan aka nemo wannan fura ita ɗaya tal tilo, sannan akwai ɗan makoɗi ɗin nan. Eh, akwai ɗan makoɗi wanda za ku ga a da dai da shi ake niƙa, to wannan ɗan abun shi ma za a nemo shi. Sannan za a yi rubutun wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sannan shi wannan rubutun za a samu, za a wanke shi, za a rubuta ƙafa 101 daidai. Idan aka wanke shi aka rubuta ƙafa 100 daidai, to wannan za a samu ruwan ma'uwardi. Eh, za a ɗan wanke rubutun, sannan za a iya a ƙara wani ruwan. Idan aka ƙara shi ‘yan uwa, za a ƙara. Idan aka ƙara wannan furar da za a ƙara wannan furar, to za a cakuɗa ta cikin, misali dai za a dama ta tunda dai abu ne ba mai yawa ba. Idan aka dama ta, to shi kuma wannan ɗan makoɗin in aka nemo shi, za a sa shi a wuta, a dafa shi, a dafa shi ya dahu. In ya ja ma, ko bai ja ba dai misali dai ya dahu, ya dahu sosai, sai a ɗauko shi sai a sa a cikin wannan ruwan rubutun da wannan abubuwan da aka dama. Sai a sa shi idan ya huce sai a cire shi. Eh, ba wai ya huce can yayi sanyi sosai ba. Ma'ana dai yayi dai dilim dilim yanda dai za a iya sha. Ɗan zafi zafinsa. Eh, ya ɗan zafi zafinsa kana tafiya. Amma shi a tsaye ake shan rubutun. Kana ɗan tafiya, kana zuwa, kana dawowa, kana zuwa, kana dawowa. Da haka za ka shanye. Idan ka shanye, wallahi ina mai tabbatar maka ɗan uwa, duk abin da aka yi ma na sharri da wani asiri idan ba ya karye kenan har abada.